أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، إن شاء الله za mu ci gaba da karatunmu da inda muka tsaya insha Allah na wannan littafi mai albarka, littafin Alfiyat ibn Malik. Na'am, kamar yadda muke tafiya da tsarin mu, za mu ɗauki kamar baiti uku aƙalla mai fassarar, sannan mu zo mu sharhi a sannan mu zo mu sharhi a littafin Ibn Hisham insha Allah. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu yi magana yau farkon karatun akan kalam wa ma ya ta'allaf minhu. Ma'ana magana akan kalam da abin da kuma ya ɗan fara a cikin kalam ɗin. Inda yiwuwan baitukan da muka ɗan karanta ya kamata inda da ba a riƙa yin masa hadda ne. Na'am. Malam ya fara kama haka: kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmu wa fi'lun summa harfun kalimi wahiduhu kalimatin wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am بالجر والتنوين والندى والعل ومسند للاسم تمييز حسل. نعم. Malam ya fara magana akan kalam, ma'ana menene kalam da kuma abin da ya tattara akan kalam. Shine yake cewa kalamuna, ma'ana mu wajen malama, mu wajen mutanen nahawu, kalam a wurinmu, magana a wurinmu, ka gani ashe akwai magana a wurin malaman fikihu, akwai magana a wurin malaman tauhidi da sauransu. To amma malam sai ya ce maka mu a wajen malaman nahawu kalamuna, idan aka ce magana a wajen mu malaman nahawu, lafzin wani lafazi ne mufidun mai amfani. Ma'ana magana a wurinmu idan abin da za mu ce ta zama magana shine lafazi, dole ya zama lafazi ba ishara ba, mufidun, amma lafazin idan an yi shi kuma zai ba da ma'ana. Haka akwai lafazin da ba zai ɗauki ma'ana ba. Shine sai malam ya ce to kamar misali kastaqim, ka istaqim, kaman ka ce ma mutum mene istaqim, kaga ka ce mishi istaqim, kaga ai kalma ɗaya ne. To amma akwai wani damiri a ɓoye, shine mene istaqim amta. Ka gani ya wasmun wa fi'ilun. A cikin magana malam ya ce a cikin lafzin mu akwai wasmun, akwai abin da ake ce mu ismun, akwai fi'ilun, akwai abin da ake ce mu fi'ili, summa harfun, akwai kuma abin da ake ce mu harafi. Kalmu shine zai haɗu ya baka mene kalmu. Aji suna da fi'ili da harafi su ne suke haɗuwa su baka mene in ji malam kalmu. Sai su ne ya haɗu ya zama mene kalimu. A ji magana a baya ya faɗa mana menene kalam a wajensu, shine lafazi. Kaga ba ya kora ishara kenan, ba ishara ba lafazi. Mufidun ya kora maganan da ba a fahimce ta ba. Wajen malaman nahawu idan kai maganan da ba a fahimce ta ba to ba magana ba ne. Shi yasa ya kawo maka wele istaqim.
Shi yasa ya kawo maka istaqim. Istaqim shine magana a wajensu, ya shiga ya kai magana, saboda kalmomi biyu ne, akwai wani a ɓoye kamar istaqim amta kenan. To da harafi da suna da aiki da harafi, waɗannan suke haɗuwa su zama jumla, sai su baka mene? Kalimu. Ya zama kalimu kenan, ma'ana ya zama jumla. Idan aka haɗa juna kaga abu uku kenan: suna, aiki, harafi. To ɗaya daga cikin dai mufrad ɗin kalimu menene? Wahidu kalimatun. Ka gani a wajen malaman nahawu kalimatun mene? Mufrad ne na mene? Kalimu. Ta'un kawai za ka sa, kaman ka ce baƙarun baƙaratun, kaman ka ce shajarun shajaratun. A gani? Wal ƙaulu, sai malam ya ce maka idan ka ce ƙaulu am, shi ya gangama ya, za ka iya ce ma ƙaulu kalamu, za ka iya ce ma ƙaulu, za ka iya ce ma kalimu ƙaulu, za ka iya ce mishi kalamu ƙaulu, za ka iya ce mishi kalimu ƙaulu. Ma'ana shi ne wal ƙaulu am, idan ka ce ƙaulu ya haɗa shi, ya haɗa ya gangame su kenan, ya haɗa gaba ɗayansu da kalamu da kalmu da kalmu da kalimatun, dukkan suna ƙarƙashin mene? Kalmu ne. Wa kalimatun biha kalamu qad yu'am. To sai malam ya ce a wani lokaci ana iya faɗin kalimatun ya haɗa ya baka mene? Biha kalamu. Za ka iya ce ma kalimatun kalamun qad yu'am, yana har haɗa, yana gangame kalimatun. Wani lokacin ya amfani da kalimatun yana ɗaukan ma'anan kalamun, yana ɗaukan ma'anan ƙaulun, yana ɗaukan da kalimatun, yana ɗaukan ma'anan kalimu. Saboda mene? Idan ka duba Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalimatu, kalla inna kalimatun huwa ƙa'iluwa, jumla ne mai zaman kanta, sai Allah ya tattara ta sai ya ce mata kalimatun. Ma'ana yayin da ‘yan wuta da su yi tunanin a dawo da su duniya zo su yi aikin alheri, sai Allah ya tattara maganganun nasu na cewa su dawo duniya su yi aikin alkhairi don su shiga aljanna, sai Allah ya ce ƙarya ne, kalla a'a, kalimatun in huwa qailu la, wannan maganan banza suke yi da suke faɗin ta kawai. Kaga duk mahallin shahidin ma'anan an amfani da kalmu ne, amma maganganu ne da yawa aka ba shi kalmu. To shine malam ya ce wani lokaci kalimatun biha kalamun qad, ma'anan kenan. Wani lokaci ana amfani da kalimatun ana nuhin kalamu ne, yana gaggama komi da komi. Wannan shine. Kaga ana in ka fahimta, mun ji meye magana wajen malaman nahawu, mun ji ko meye bambancin kalimu da kalam, mun ji ƙaulu, duk za ka iya ce ma kalam ƙaulu, duk za iya haɗa duka ce ƙaulu. Na'am, sai malam ya dawo ƙasa ya ce maka bijarri wattanwini wan nida wa al wa musnadin lillismi tamyiz hasan. Waɗannan abubuwan guda huɗu da su ake yi, da su ake gane mene suna. Kila malamai ana gane. Idan ka ga duk kalman da ka gani da jarri, shine bijarri, da harafi da wasali ƙasa, wattanwi da faɗuwan wusula, wanne da ya'un na nida, ya Muhammadu, wa al, da shigan kalma ka shiga mata da al, al-insanu, allil ma'arfa kenan, wa musnadin, da kuma jingina abu. In duk kalmar da aka jingina mata wani abu, kaji biyar kenan. Kaman ka ce katabtu, tu ɗin nan da ka ce kataba Muhammadu, Kaga ka jingina ma Muhammadu mene? Rubutu. Ko qalamul madrasati, kaga ka jingina ma makaranta madrasa, ai ka jingina ma makaranta kalamin. To duk kalman da aka jingina mata wani abu shine wa musnadul ismi. Duk wani kalma da aka jingina mata wani abu, to lillismi suna zama suna ne. Wa'annan abubuwan guda biyar, duk wanda kaga ya sami ɗaya daga cikin su, duk kalmar da ta damu ɗaya daga cikin wannan abubuwan biyar, to suna zuwa ma suna. Tamyizu hasal yana faruwa a gane suna ne da shi, shine hasal yana faruwa a rarraba suna da wa'annan abubuwan guda nawa? Guda biyar. Shine faɗuwan wusula, wasali ƙasa, ya na kira wanda take nuna kira, ya Muhammadu misali, ya ayyuhal ladhina, ya ayyuhan nasu, da abin da ya zo bayan ya, da allil ma'arifa kamar alƙalamu, da musnadin jinginawa kamar kataba Muhammadu, kaga ko qalamul madrasati, to dukkan su ana gane suna da shi. Ai kila an fahimta. In dai wasali ƙasa ne, sawa'un ya yi a mudafin ne ko a harfin jari ne, wasali ƙasa. Haka nan faɗuwan wusula, duk abin da kaga kutubun da faɗuwan wusula, duk abin da kaga kuma harfin kira ya biyo bayan shi, ya Abdallah, to wa'innan dukkan su suna ne. Shine malam yake magana. Na'am.
Aiwa, na'am. Sai kuma idan muka koma wajen Shehu Ibn Hashim bin Hisham kai, abin da yake cewa game da magana ga nan. Babun hadha babun sharh al-kalam wa sharh ma yata'allafu al-kalam minhu. Yake cewa kalam fi istilahin nahwiyina, abin da ake ce ma kalam wajen istilahin malaman nahwu, ibaratun amma ijtama'a fihi amrani, abin da ibara ne da ya haɗa abubuwa guda biyu, shine al-lafzu wal ifada. Ka gani, kamar yadda muka ce a can kenan, lafzi da kuma ya ba da amfani lafazin. Wal marad bil lafz sautun, kaji abin da yake nufi da lafazi sai ce sautin al-mustamilun ala ba'd al-huruf, wanda ya tattara wasu shashin ta haqiqan aw taqdiran, ma'ana ya haɗa shashin wasu harfofi na hakika ga yanan, au taqdiran ko a kaddara, kamar kadda ya ce qum anta, shi ke ta hakikan, au taqdiran qum kawai, ma'ana qum taqdiruhu anta shine hakikan au taqdiran. Wal marad bil mufid, abin da yake ni da ma dalla ala mufid, ma dalla ala ma'ana bi husn sukut alaihi, abin da ya nuni akan ma'ana. Idan ka faɗa abin kawai za a yi shiru da shi, ba za a ce me kake nufi ba. Magana idan ka yi ta, mutum mai saurare ba ce ni fa ban gane abin da kake nufi ba, to shine ma'ana, saboda ya gane. In har mutum ya ce maka ban fa fahimta ba, to maganan ba ta zama kalamu ba, tunda ya bai fahimta ba. Amma ko ya shiru kawai ce maka na'am, ma'ana ya fahimta, to ya zama magana. Shine ma dalla ala ma'anar husn su ma'ana ya hasunu sukuta alai. Wa aqalla ma yata'allafu al-kalam min ismayn, aƙalla abin da yake haɗuwa ya ba da magana shine suna guda biyu, kalmomi guda biyu, ko ya zama suna kamar mene? Zaidun qa'imun, kaga duk sunaye ne, yace zaidun qa'imun, ko kuma fi'ilin wasu ismun, ko ya haɗa da suna da aiki, kamar mene? Qama zaidun, zaidun ya tashi. Kaga zaidun qa'imun da suna ne, zaidun suna ne, qa'imun siffan shi. Mun fi'ilin wa harfin wa min fi'ilin wa ismin, kamar qama Zaid, qama fi'ilin madi, zaidun fa'ilun marfu'un. Wa minhu istaqim, zai iya zama kuma istaqim ya zama mene? Yani taqdir, fa innahu min fi'il al-amr mantuqun bihi, kamar fi'il al-amr wanda aka yi nutqi da shi. Wa min damir al-mukhatib al-muqaddara bi anta, min istaqim anta, ay istaqim anta. Ya gani? Wal kalimu, to ya gama magana a gan kalamu kenan. Wannan shine kalamu.
Ma'ana abin da ya haɗa kalmomi biyu kuma suka ba da ma'ana. To sai ya ci gaba da magana akan kalimu. Kalimu menene? Kalimu ismun jinsi. Idan muka ce kalimu suna ne na jinsi. Idan muka ce abu ismun jinsi, suna ne wanda ya haɗa mace da namiji, sunan abu ne. Kamar misali ka ce al'insanu, kaga insani ismun jinsin mutum ne, mutum ɗin nan baka rarrabe ba, duka ya shiga jinsi. Jam'i wal jam'i kuma jam'i ne ina wanda ya haɗa abu ba ɗaya ba. Wahiduhu shine ce guda ɗayan su. Kalimu kalimatun wa hiya ismu, suna ne. Wal fi'l wa harfu, suna yana ɗaukar suna da harafi ya haɗa mene kalimu ɗin nan, ismun wa fi'lun wa harfu. Wa ma'ana kaunu ismun jinsi jam'i, ma'ana malam ya ce da ya ce maka ismun jinsi ne da ka ce mene kalimu, annahu yadullu ala jama'a, shine ismun jinsi. Duk kalma ɗaya ne amma tana ne jama'a da yawa, to shine ake nufi da ismun jinsi. Wa idza zida ala lafzihi ta'un ta'anis, idan ka ƙara mashi ta'un ta'anis al-marbuda, faqila kalimatun, sai ka ce kalimatun, naqas ma'anahu, shikenan ka rage mashi ma'ana. Idan ka ce kalimu to da yawa, amma kana sa mashi ta'un to ka rage mashi ma'ana. Ka ce kalimatun ya dawo guda ɗaya. Wasara dalan ala wahi, ka ji ko malam sai ce ya zama maka guda ɗaya. Wa naziruhu, to misalin kalimu ɗin nan da yake ɗaukan abin da in an ƙara mashi ma'anan ta'un ya ka rage mashi ma'ana, shine kamar misali labinun, tubali. An san tubali wanda muke gini da shi ƙasan Hausa, ko mu ce bulo, shine labinun. To za ka ce bulo da yawa shine jam'in bulo da yawa shine labinun. Idan kuma za ka ce ƙwaya ɗayan shi ka ce labinatun. Ka gani kamar kalimu guda da yawa, da ka ce ɗaya guda ɗaya ka ce kalimatun. Nafkun, an san nafku hanyar da ake yin ta ƙarƙashin ƙasa shine nabikun ko nabiqatun. Ka gani ba nafkun ba kai, ba nafkun nafkun ne hanya. To in ka ce nabiqun kana nufin mene? Da yawa. In ka ce mene nabiqatun, guda nawa kenan? Guda ɗaya. Wa qad tabayyana bima zakarnahu fi tafsir kalam, haƙiƙa mun baya akan magana menene kamar min anna shardahu ifada. Mala ya ce da muka magana muna maganan kalam, sharadin magana ya kasance ya zama ya ba da ma'ana. Wa annahu min kalimatin, dole kuma ya zama ya hada kalma biyu. Wa biha huwa mashhurun min anna aqall jam'i salasa, amma ya saba ma abin da muka sani. Aqall jam'i wajen malaman larabci ya zama kalma uku, to amma shi wajen malaman nahawu kalamu a wajensu ya zama biyu, kalma biyu, amma daga biyu ya fara, amma biyun ya ba da ma'ana. Wan bayyana al-kalam wal kalmu umuman wa khususan, tsakanin a ce kalamun da kalimun akwai inda suka haɗu, akwai kuma inda suka rabu. Min wajihin wani fuskar fal kalimu, misali idan ka ce kalmu a ammu min jihatul ma'ana, to in da ɗauki a kan ma'ana to ya fi gangamewa, ya fi haraɗa ko ina da ina kalmu. Lil idafa li intilaqi ala mufid wa ghairi, saboda kaga shi ya ɗauki dole in aka ce dole ya ba da ma'ana kuma ya zama kalma uku. Wa akhassu min jihatil mene, min jihatil lafzi, kuma ya keɓanta wajen min jihatil lafzi, saboda shi ba dole ne ya zama ya haɗa lafazi ba. Likauni la yantiqu alal murakkab min kalmataini, saboda ba haɗa shi a ce kalmai guda biyu. Fanahu zaidun qa'imun abuhu, da ka ce zaidun qa'imun abu kalamun lujudul fa'ida, zaka iya ce mashi kalamun saboda ya ba da ma'ana. Wal kalimun lujudul salasa bal araba, za kuma iya ce mashi kalmun saboda ya zama harafi guda uku. Malam ya ce a'a huɗu ne ma. Qama zaidun kalamun, in ko ka ce qama zaidun kalamun ne la kalimun, saboda kalamun ne saboda ya zama guda biyu, amma ba za ka ce mishi kalmun ba. Wa inna qama, wa in qama zaidun, saboda mene ya zama guda uku ba za ka ce mishi kalimu ba, amma kalamun ne. Amma da za ka ce misali in qama zaidun, in qama zaidun, to wannan za ka ce bil akas, za ka ce mishi mene kalmu ne, amma ba za ka ce mishi kalamun ba. Saboda me ba za ka ce kalamu ba?
Saboda bai ba da ma'ana ba. Saboda mene zaka ce mishi kalmu? Saboda ya zama harafi uku. To kaga akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. Inda suka haɗu wajen ma'ana, inda suka rabu wajen mene? Kalmomi. Saboda shi wannan ya zama kalma uku. Wal qawlu, sai malam ya ce idan muka ce qawlu kuma ibaratun an lafzul dalu ala ma'ana. Idan shi qawlu ana lura da wani lafazi ne wanda ya ba da ma'ana. Fa huwa ammu min kalam wal kalm wal kalmatu. To shi kalmu ya fi gangamewa, ya fi harhaɗa tsakanin ka ce kalam, ka ce kalmu, ka ce kalmatun. Umuman mutlaqan la umuman min wajen. Shi a sake ya fi su gangamewa gaba ɗaya. Wa tutlaqul kalimatu kalimatun lugha wa yuradu biha kalam. Wani lokacin a lugha a faɗe zaka ce mutum kalimatun, amma kana nihin da shi kalamun ne saboda gangamewan shi. Kamar inna Allah subhanahu wataala ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kaga nan ana nufin a lugha ana nufin wannan kalamun ne. Wa kadhalika kasirun la qalilun, ka gani saboda ana nufin maganar su da yawa ne ba kankani ba. To faslun, wannan malami ya ce mana wannan faslun ya tamayyazu al-ism an al-fi'l wa harfu bi khams alamat. Wannan fasalin zai mana magana ne ana gane suna da alamomi guda nawa? Guda biyar. Ihdahuma, idaha na farkon su aljarru, kaga wasali ƙasa. Duk kalmar da ta samu wasali ƙasa suna ne. Walaysa al-murad biha harfin jar, a'a ba ana nihin wai harfin jar ya shige ta ba, a'a wasali ƙasan shi ake so a gani, ba wai harafin jar ya shige ta ba. La'annahu qad yadkhulu fi al-lafz ala ma laysa bi ism. Wani lokacin akwai abin da zai shiga ma suna ya zama da shi harafin jarri, amma kuma ba har ya zama da shi wasali ƙasa, amma kuma ba harafin jarri ba. Na hau kamar ka ce ajibtu min an qumtu, ka gani ajibtu da kace na yi mamaki, min an qumtu na yi mamaki daga tashi. Kaga ajibtu, kaga ai don ne nan, amma suna ne ko ba harafin jarri. Min gashi ya zo, kaga harafin jarri ya zo. Min an qumtu ai bai yi jarrin ba. To kaga ashe da a ce harafin jarri ne, da ina harafin jarri ya zo shine suna, to ai ya zo min, ga min ta zo kuma ga an, to ai bai ta zo ta haɗu da sunan ba. Shi yasa ya ce maka kawai wasali kasan ne ake kallo, ba maradin harafin jarri ya shiga ba. Bal maradu bihi al-kasratu, shikenan ma abin da ake nufi ya ɗauki kisra kawai. Duk kalmar da ta ɗauki kisra allati yuhaddisu ala amil jarri, wanda abin da ya zama ya yi wasali kasan ya sanya shi wasali kasan, sawa'un kana amil harfan, malai ya ce daidai ne wanda ya sanya shi har harfi ne ya sa mashi kisra au idafa, ko ko ya saboda ya idafa ne ya sa mashi au tabi'iya, ko ko saboda tabi'ina wa siffa wal mansub kenan, tabi wal matbu. Wa qad ijtama'at fi basmala. Malam ya ce wannan abun ya hada a basmala, in kace Bismillahir rahmanir rahim duk zai bayyana maka wannan. Zaka ga inda dan ma ta shiga, kaga bis harfin jarri, bismi ga jarri, bismillahi allahi, kaga yayi Bismillahir rahmanir rahim, bismi harfin jarri, kaga mudafun bismillahi mudafun ilai, kaga yayi kisra da mudafa. Kaga Allahu ar-Rahman suffa wal mansub, ar-Rahman ar-Rahim suffa wal mansub, kaga yayi jarri da suffa wal mansub. To shine ya ce maka in ka fassara Bismillahir rahmanir rahim duk zai bayyana maka wannan abin da muke ni. Na'am.
Na'am, muna nan yanda muke gane ismi, mu ce wannan suna ne, harafin suna ne. Da shiga mun yi na farko abubuwa guda biyar ke sa mu gane suna. Mun yi na farko shine mene? Mu ga harafin jarri ya shiga kalma. To sai na biyu faduwan wusula shine tanwini. Na biyu faduwan wusula mene ake ce mu tanwini? Shine malam ya ce faduwan wusula mene ake ce mata? Nunun sakinatun talhaqul akhir lafzan la khattan li ghairi tawkidin. To kaji wannan ta shine tarifin faduwan wusula, shine wata nunin ce ɗaurarriya take zuwa a ƙarshen suna a rubuce ba a faɗa ba.
Wata ai lafzan kai a faɗe ba a rubuce ba, wata nunin ce da take samun ƙarshen suna wanda take zuwa a lafazi amma ba a rubuce ba, ligairi taukidin, ba tare da kuma kayi taukidi ba. Misali, idan ka ce kitabun, bun ɗin nan da ka ce ƙarshen shi mai ƙare nunin, shine ma'ana lafzan. Amma da za a ce ka rubuta kitabun, wasu bi za a kasa, don ma bi za ka sa a gaba ko? To amma a faɗa ba za a ji da nunin a can bun, ka gani? Amma a ce rubuta kitabun sai ka sa wasali biyu, ba za ka sa nunin ba. Shine ma'ana wata nunin ne a ƙarshe take zuwa a faɗe amma ba a rubuce ba, kuma ba din kyauti ba din taukidi ba kai. Kila an gane. Fakaraja bi qaidi sukun nunin fi saifaini, sai ya fitar da saifaini saboda ba ya ce nunin ne a faɗe lillafzai, saboda nan lafzi ne. Wa rahshanin, ra'shanin, kaga ya fitar da ra'ashanin saboda ai ya ce maka nunin ne a faɗe ba a rubuce ba, wannan kuma da a rubuce suke. Lilmur tashinin wa bi qaidil akhir nunun fi, da ya ce maka akhir nun ƙarshen suna, to nan kuma ya fitar da wannan in kasara, ai kaga farkon ne da nunin, kuma can ya ce maka ƙarshe ne, nan ko farko ne in kasara. Wa munkasirin, kaga nan ma ba ƙarshe ba ne da ya ce maka munkasirin, ai kaga ba a farko ne. Wa bi qawli, sai ya ce maka ya fitar da lafzan la kaɗan, tunda ya ce maka lafzan ba a rubuce ba, annunul lahiqatul akhiril qawafi, sai ya fitar maka da su nunin da take zuwa wajen karken kafiya wajen waƙa. Satati bi qawli li ghairi tawkidin, kuma sa'an nan kuma ya zo da wasa'ati, ma'ana bayanin ta zai zo nan gaba. Wa bi qawli li ghairi tawkidin, mala ya ce ba tare da taukidi ba, sai fitar mana da nunin ɗin nan da ya zo mene nafa'an, ka gani nafa'an, ka gani gairi taukidi, nafa'an, ka gani taukidi ne. Wala tadriban, ka gani wala tadriban, kaga taukidi ne. Wala tadriban taukidi ne. Wala tadribin, wala tadrib ya Hindu, kaga nan da taukidi ne, ya nunin nusuwa nan kuma. To duk ya fitar da su, ya fitar da nunin taukidi, ya fitar da nunin nusuwa, saboda ya ce ligair taukidi. Na'am. Sai malam ya maka wani anwa'it tanwini arba'a, ka ji labarin nunin ɗin nan. Ai faduwan wusula ya kasu kashi huɗu. Wannan karatu ne mai zaman kanshi. Akwai faduwan wusula kashi nawa? Kashi huɗu in ji malam. Na farko tanwinin tamkini. Akwai faduwan wusula da ake ce mashi mene? Faduwan wusula na tamkini. Kaman ka ce zaidin, rajulin, kaga wannan duk tamyini ne, faduwan wusula ne. Da kace zaidin, rajulin, shine ake cewa tamkini, ma'ana tawini da ke tabbatar da suna, da ke tabbatar da kalma a halinta. Wa fa'idatuhu lidalatu ala hiffatul ism, fa'idan da ake yin wannan zaidin, rajulin, saboda ya sauƙaƙa maka faɗin suna, wa tamakkinihi fi babul ism, saboda kuma ya tabbatar maka da shi suna ne, shine za ake ce mata tawin ta likaunu lam yushba harfu, saboda bai kamanceceniya da suna ba, sai yasa ake ce mata tawini tauki. Baibuna sai a gina bare a ya zama ginanne, wala fi'la, bai kama da aiki fa yamna'u min as-sarfi, bare a ce mamnu'u min as-sarfi. Na'am, shi yasa yana tabbatar maka faduwan wusula ne, shi yasa ake cewa kamar ka ce Muhammadun, to wannan tamyini tabkidi, ka gani, saboda ya tabbatar maka da suna ne, shine ma'anan kasa da don ma ɗin nan. Wasani a cikin lau'i na faduwan wusula, tanwini tankir, akwai wanda ake ce mishi tanwini at-tankir, wa huwa Allahi li ba'dil mabniyat, shi kuma ana zuwa ne da shi dan abu ginanne, lidalalati ala tankir, dan ya nuna maka abun annikira ne. Ta qulu masalan Sibawaihi, Sibawai waihi, idza aradta shakhsan muayyanan ismu zalika, kana nihin wannan Sibawaihi, Kana tabbatar da suna wai wanda sunan shi akan wannan wazanin yake Sibawaihi. Wa idza zitta mukhadabaka masalan mukhadabaka min hadisi muayyan, ka gani? Wa idza aradta shakhsan ismuhu Sibawaihi aw zitta min hadisin tanu, ka gani? Fa anta muhuma. Kaga Sibawaihi, wai ɗin nan da kace Sibawai shine ake ce mu wannan wai din. Kaga siba wai, siba he ka hada da wai, shine tamyini tankiri. Me ma'anan tamyini tankiri? Don ya tabbatar maka da sunan nikira ne ba mu'arrab ba. Na'am. Sai kuma tanwini muqabala. A tanwinil muqabala akwai faɗuwan wusulin da ake ce mishi tanwinil muqabala. Ya za mu yi mu bambance shi? Shine cewa huwa lahiqul linnahu muslimatin, ma'ana mu'minatin, muslimatin. Wannan tin tin ɗin nan faɗuwan duk wata suna na mace, jam'in suna mace wanda ya zo da faɗuwan wusula, misali muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, hafizatin, wa sawa. To wannan duk tin tin ɗin nan shine ake ce musu tanwinil muqabala. A taƙaice kawai sunan da ke samun faɗuwan wusula a cikin jam'il mu'annas salim su ne tamyin mene muqabala. Ja'aluhu fi muqabalatin nunin fi tanahwu, an sanya su ne yana muqabalan nunin nan na maza. Ba za ka ce mu'minuna in maza ne ba, to mata ba ka ce mu'minatin, ka gani? To wannan tin ɗin nan muƙabalan wancan na maza ne da ka ce mu'minuna, ba ka sa mashi nunan a ƙarshe ba. To su saboda ba za ka sa nunan ba, ya ka sa faɗuwan wusula, sai ka sa mu'minatin. Hafizuna, kaga ai da na mutu in mata ne sai ka sa faɗuwan wusula, shine yake ƙabalancin wancan nunin din. Umani hafizuna, hafizatin, tin ɗin nan shine muƙabalan wancan nunin mu'minuna ɗin nan da kace. Kila ina ga ana fata ana fahimta. Shine ake ce musu tanwinil maqabala lil maqabala, ma'ana yana ƙabalantar ƴan uwan shi maza da faɗuwan wusula. Shine na uku. Sai na huɗu, tanwini ta'rid. Akwai abin da ake ce ma tanwini ta'rid, faɗuwan wusula na ta'rid. Shi ko me ma'anan tanwini ta'rid? Wa huwa lahiqul linahu gawashin jawarin audan alal ya. Akwai ya'un ne gawarishi haka yake kaman jawari. To wannan ya'un ɗin nan da ka sa ya'un maddan nan, to maimakon ka sa ta sai kai faɗo, ka cire ya'un maddan sai ka kawo faɗuwan wusula. Shine ake ce tanwiri iwadin an tanu. Ka gani, iwad ma'ana awada, ya makwafe makwafin wani abu. Iwadin anil ya'i kenan, ka gani? Iwadan anil ya'i ma'ana ya kowa kwafe wajen ya'un, ya'un ne a gurin, sai maimakon ka sa ya'un sai ka sa mene? Faduwan wusula. Kaman gawashi, sai ka ce kai gawashin, gawashi ne da ya'un. Kaman jawari, sai ka ce jawarin, gawashin, ka cire wannan ya'un ka kawo, ai ka cire wannan ya'un ka kawo faduwan wusula. Fa idan fi nahwu, to kaman misali gashi a cikin Alqur'ani, wa yawma izin yafrahu almu'minun, yafrahu almu'minun. Wa yawma izi aka yake, wa yawma izi ne. To sai aka cire yawma, aka cire yawma ya'un din, sai aka sa yawma izin iwadan an aljumla allati tudafu izan, ka gani, ilaiha, ka gani? Wa yawma iz, ka gani? Wa hadha al-anwa arba'a mukhtasim bil ism. Wannan malam ya ce wa'innan nau'o'in da muka yi magana duk sun ne da me yake da suna, keɓanta ne akan suna. Ka kauli wa zada jama'atun tanwinin tarannuni, wannan ba aiki da ita. Wasu mutanen sun ce sun ƙara cewa akwai tanwini tarannuni maimakon wancan huɗu, amma wannan tanwini tarannuni wa huwa la yaqul qawafi mutlaq. Wa'innan abin da yasa malam mai nahawu bai kawo shi ba, irin wannan ina magana ne akan waƙa, shi kuma nan yana magana ne akan waƙa. Kaga malaman arudi kenan suka ƙara ta allati akhir harfin maddi, ka qaulihi inne ya zo mene wanda ake ƙara akhir harfin maddi ɗin nan, kaga itaban, ka gani, ma itaban, asaban, Asaban, wannan malaman waƙa da suke ƙara ta wannan. Wal asal itaba, sai ka ce itaban. Wal asal asaba, sai ka ce asaban. To wannan malaman nahawu ne suke sata. Muji bi tanwin badalan min al alif, saboda yaka zo da tanwini yana ka cire wannan alifin din, ka gani, da tarkil tarannimi, saboda ka cire wannan ranna din da zaka yi. Isaba, isaban. Wa zada ba'dun tanwinin gali, wasu malaman ma sun ƙara sun ce akwai wata tanwini da ake ce ma tanwinin gali, wa huwa lahiqul lil qawafi muqayyada li ziyadati ala wazni, wanda suke isa ma qawafi ita ma take sa ana sa ta ne dan ƙarin wazani. Wa min thamma summiya galiyan, haka ne aka sa mata suna galiya saboda ana sa ta dan ƙarin wazani. Shine misali wa in, ka gani, wa in sai ka ƙara wa nunin biyu, wa in, in ɗin nan da zaka ce sai ka ƙara mata nunin biyu. Qalatil banatul ammi ya Salma wa in kana faqiran mu'daman, qalat wa in, wa in, wa in, wa in ɗin nan. Wal haqqu innahuma nunani za'idatani fil waqfi, ka gani, sai sa malaman nahwu su ba su kawo ta ba. Malam ya ce abin da ya fi cancanta su nunin ne wanda ake sa su kawai mene dan waƙafi, kama zitta nunin saifi fil wasl wal waqafi wa laysa min anwa'in nun fi shay'in. Malam ya ce ba mu ɗauka su a wani nau'i na nunu da subuta kuma ma al, ka gani, saboda in ka duba tana al tana shigan su fil fi'l, ka gani, wa fil harfi wa fil khatti wal waqfi wal hazabu ma fil wasli. Haka nan ka zo wajen sadarwa tana ana mene. Wa ala haza fala yazidani ala man atlaqa anna al isma yu'rab bitanwin illa min jihati yusammiha tanwinan am bi i'rab ma fi nafs al amri fala. Ka gani, akan haka ne ba mu kiran tanwini he wanda suke ɗauke da suna. Malam yake na'am. Na'am, sai na uku a cikin abubuwan da suke sa mu gane suna sai annida. Malam ya ce mana wa musnadin lil ism tamyiz hasal. Ka gani, bijar wa tanwin wa nida wa al wa musnadan lil ism tamyiz asal. Mun yi bijarri wa tanwini din mun yi su, to yanzu kuma sai nida. Yana daga cikin abubuwan da muke sa mu gane suna idan harafin kira ya zo maka, ya zo bayan zuwan shi, kuma duk kalman da ya zo bayan zuwan harafin da yake nuna na kira, misalin ya'un da makamantansu da ‘yan uwanta, ya'un da ‘yan uwanta na harafin kira, duk idan ta zo wani kalma ya biyo bayanta, to wannan kalman suna ne. Shine malam ya ce bijarri wa tanwini wa nida, ma'anan da harfin nan na nida. Walaysa al-muradu bi dukhul harfin nida li aya tadkhul fil lafzi ala ma laysa bi ismi. Ba maradi ba ne shigan su, shigan ya'un kawai shine, ba shigan din ya'un ba ne inji malam, saboda ya'un wani lokacin tana shigan abin da ba suna ba. To kaga kenan in ta shiga ma ba suna ba kake ganin cewa ya zama cewa suna? A'a, ba maradin shigan sunan ba ne. Misali, ya laita qaumi, ya laita, kaga laita ai ba za ka ce suna ba ne ko fi'ili ne laitu. Wajen wasu ko da an samu yake tilawa suke cewa shigan ya din ya nuna mana laita suna ne, amma dai Ibn Hisham ya tafi akan ba suna ba ne, saboda laita zaka iya ce laitu, laita, ya laita qaumi, ga ya'un ta zo kuma ba suna. Ala yasjudu, ala yasjudu, ya ga yasjudu, ga ya'un ta zo, ga isjudu ne kuma, kaga ya'un ta zo kuma fi'ili ya biyo bayan ta, fi'ilil amr. Fi qira'atil Kisa'i, Kisa'i haka ce ala yasjudu, ka gani ya isjudu ne a qira'an Kisa'i. Bal maradu kaunil kalimatu mufadatan nahwu ya, a kalman tana ba da ma'anan suna, ya ayyuhar rajulu, kai ya fulu, ya makaruman, ka gani tana ba da ma'anan kiran wannan sunan ake, ma'anan take ɗau, ma'anan ke nuna mana cewan ba wai shigan ya ba a fahimta.
Ba kawai mujarradin ganin ya ba, a'a, ta ba da ma'anan kira take yi. Yalla sa an fahimce ni. Malam ya ce ba maradin ka ga rubutun ya ƙuruƙuru ba, a'a, ma'anan kira shine yake nuna maka cewan suna ɗaukan ma'anan kira ne wannan ya'un. Kaman ala yasjudu, ai ba maganin ba ma'anan kira take ɗauka ba. Kaman ya laita, ya laita, ai ba ma'anan kira take ɗauka ba. Amma idan ka ce ya ayyuhar rajulu, ya ayyuha, ka gani tana ma'anan kira ne. Haka nan idan ka ce ya fulu, tana ɗaukan ma'anan kira ne. Haka nan idan ya makarmani, tana ɗaukan ma'anan kira ne. An fahimta ko? Warrabi, malam ya ce na huɗu shine kalma ta ɗauki ma'anan al gairu mausula, amma banda al na al mausula, kaman al allazi, to banda shi ba, al ɗin nan da yake zuwa masalla banda ba shi ba. Amma duk kalmar da ta ɗauki al tana ɗaukan suna ne. Kila ana fahimta na. Na'am, shine malam ya ce kal farsu, kaman ka ce mutum farsi, wal gulami, kaman ka ce gulam, ya al gulamu, al gulamu. To tun ka sa al ɗin nan yana ɗaukan wannan gulamu ɗin suna ne, tun ka sa al. Fa al mal mawsula faqad tadkhul al mudari'u kallazi. Amma in mansula ne tana iya shiga fi'ili, a fi'ili mudari'u, kaman misali ma anta bil hakami turda, ka gani, ma anta bil hakami turda hukumatuhu. Mahallin shahidi turda, ai wannan turda ne, ai liturda ne, aka ce ma anta bil hakamil turda, ka gani, al turda fi'ili ne. To amma ga al yazo, idan muka ce kawai ma'anan mausul wannan al dinna al mausula ce, ma'ana liturda, ma anta bil hakamin liturda, sai aka sa saboda ɗaurin wannan ya aka tashi wannan alifin da aka ce liturda hukumu. Kila ana fahimta ne. Wal khamis, na biyar, sai malam ya ce abin da yasa muke gane suna, alama na biyar shine mene? Shine al-isnadu ilaihi, shine mu jingina wani abu zuwa ga suna. Jingina wa abu, duk abin da muka jingina mashi wani abu to ya zama suna. Kamar misali da za mu ce gashi nan, an tasnuda ilaihi ma tahsulu bihi fa'ida, kama abin da kake jingina mashi kuma ya bada fa'ida, aka fahimci wannan dalilin jingina naka ne aka fahimci wannan. Kazalika kama fi qumta, kamar misali da kace qumta ko qumtu, jingina ka qumtu sai muka gane cewa ka tashi, kai ɗin nan da ka tashi sai muka gane kai suna ne saboda ka jingina mashi qumta. Qum ma'ana fi'il mada, fi'il madi mabni ala al-fath li ittisali bi ta'u mutaharrik, at-ta'u damirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahall rafa'i al-fa'ilu. Kaga wannan qumta ɗin nan bi ma'ana wa fi qaulika ana mu'minun, ka gani, fi qaulika ana mu'minun, qum anta ana mu'minun, qum qumtu ko qumtu bi ma'ana ana mu'min, ma'ana ni na tashi ɗin nan, ma'ana tu ɗin nan kana ne kai da ka tashi. Wannan shine ina jin ƙarshen karatunmu na yau. Insha Allah za mu tashi a fi'ili. Mun gama ma'anan abin da yake ɗaukan ma'anan suna da alamomi guda biyar. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuranmu Allah ka lulluɓe mu da yafiya dan albarkan Muhammadu Rasulullahi da sanda muke Muhammadu Rasulullahi. Assalamu alaikum.